Ina ganin a bari ka san da yake sakonnin su ma sukan zo, amma bari mu ɗan yi wannan ɗan tsokacin koya yake alabashi, daga nan sai mu karanto saƙonni. In muka shakata kuma muka dawo, sai mu shiga cikin shirin Ka'in da Na'in. A batu ne dai na manya na masu ilimi akan lamarin nan na zamantakewar mace da namiji. A sukan ɗan yi tsokaci wanda mukan ɗan kawo su lokuta zuwa lokuta domin ya zama izina ko kuma ya zama abin faɗakarwa ga dukkanin jinsunan guda biyu. To a wannan safiyar ɗan tsokacin namu yana da alaƙa ne da irin kusan kullum akan ce haƙuri da an ɗaura aure ko mai za a ce haƙuri shine jigon rayuwar zaman aure ko shine jigon rayuwar zaman soyayya. To a cikin ɗan tsokacin namu ne masana suka ce idan a matsayinki na budurwa ko a matsayinki na bazawara, idan shi namiji a matsayinsa na saurayi ko a matsayinsa na bazawari, idan yana da kalma guda ɗaya ko dabaru guda 10 da zai iya zuwa ya bayyana soyayyarsa a tare da ke, kuma a cikin dabarun nan guda 10 zai sa ki so shi fiye da kowa, ki ji za ki iya yin kowa saboda shi. To ke in har kika samu soyayyan nan tasa, ko yaya ne ki san ki ko kika aure shi, to ke kuma kina da hanyoyin da sun fi miliyan guda wanda za ki iya tabbatar da zaman lafiyar soyayyar ku ta ɗore ba tare da an samu tasgaro ba, ba tare da an yi zaman aure cikin tashin hankali ba.
Wannan haka yake.
Matukar mace ba ta yarda da cewa tana da ilimi da hankali da basira da fikirar da za ta iya sarrafa namiji ta zauna da shi ba, to ta samu matsala, kuma kar ta ɗauki kanta matsayin wadda ta iya soyayya, kar ta ɗauki kanta matsayin wadda ta iya rayuwar da za ta iya samun zaman lafiya da namiji kowane iri ne shi. Domin shi namiji direct ne, ke kuma kina da hikimomin da za ki iya kamar ya zan ce ne wani Allah, ni ba ma'aikacin NEPA ba ne, amma dai kama a ce ka turo wuta ne ta taho kai tsaye, idan ta taho za ta zo ne kawai ta abin da aka turo ta. To ke kuma mace ke ce kamar stabilizer, kina da abin da za ki tare wannan wutar, ke daidaita ta, ki mata matsugunni daga nan zuwa can, daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. Idan dai har baki san cewa za ki iya sarrafa namiji ta wannan gurin ba, kin fi yarda da kwalliyar fuska, kin fi yarda da fanka ke masa ce, to akwai damuwa. Dole sai kin ɗauki wancan ɗabi'un na dabaru da hikimomin da za ki iya sarrafa namiji tun daga waje har ya zuwa rayuwar aure. To wannan shine zai baki cin riba ko kuma zaman lafiya tare da namiji kowane iri ne. In baki da wannan, to fa sorinki.
Kaga kenan ba shi kaɗai ne zai samu wa'incan dabaru ya ta aiki da su ba, ke kina zaune shirin kawai a zo a miƙa miki. Ke ma dole sai kin yi hoɓɓasa, kin ɗan samu wasu abubuwan da kika san za su ƙara armashi. Kuma abin da mata muka kasa ganewa, daga lokacin da kika mai ɗaya, shi fa ƙoƙari yake linka miki dubu saboda jin daɗin wannan abun.
Ai dama ita mace Ai dama ita mace dama tana da wannan hikimomin da dabarun, Allah ya riga ya halatta mata su.
inda kika karkata shi haka zai tafi.
Kawai ta yadda ne ta yi amfani da shi, take ganin cewa kamar in ta kaskantar da kanta ko za a rena ta.
Ita ita ba za ta yi ba, ita mace ce.
Ba kuma haka bane. To in dai har ina da dabara da zan zance ina son kin dan yi dabara ɗaya biyu ki fada cikin kogin soyayya ta, to ke masanan suka ce kina da dabara da ta fi 100 wadda ke kuma zaki tabbatar da zaman lafiyar soyayyar nan ta ko kuma ta ɗore. Malam Abdullahi.
Malam Kamal.
Almajiran ka dai. Ka ji batun da muke, kana ta kallon TV.
Eh. Ina duba yadda al'amuran suke gudana ne.
To duba na soyayya nan da muke magana
Su ma ɗin suna da alaƙa da na soyayya.
To.
Wannan kamar yadda ka faɗa ɗan tambihi ne ko kuma shawara. Ka san ba za mu yi tsawaita da sharhi ba domin akwai abin da za mu tattauna musamman a kansa domin shirin.
Wannan haka yake.
Illa iyaka dai a ɗauka kuma a yi nazari sosai a ga yadda za a tafiyar da rayuwar da kowa za ta yi masa daɗi, domin manufa kenan ta zamantakewa tsakanin miji da mata. A samu cikakken natsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu farin ciki mai ɗorewa.